A cikin labaran duniyar na PNB a yau kuwa, za ku cewa masu zanga-zanga sun zama ne a babban birnin tarayya da ke Abuja domin ci gaba da nuna takaicinsu da damuwa kan taɓarɓarewar al'amura da kuma matsin rayuwa da ake fuskanta. Sannan jami'an tsaro sun yi amfani da barkonon tsohuwa ne mai sanya hawaye a ƙoƙari domin tarwatsa masu zanga-zanga a wasu sassa da ke faɗin Najeriya, musamman ma yankin jihar Kano da kuma wasu sassa da ke ƙasan nan. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje, za ku ji dubun dubatan al'umma ne suka halarci jana'izar shugaban Hamas Ismail Haniya, wanda aka yi shi a Tehran, babban birnin ƙasar Iran. Sannan a ɓangaren wasanni kuwa, za ku cewa ɗan wasan baya na Liverpool da kuma Ingila Joe Gomez ya ce a shirye yake domin ya bar ƙungiyar a bazaran nan bayan yunkurin da yi domin komawa taka leda a Newcastle a watan da ya gabata ya ci tura. To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labarin wanda ni Aminu Dahiru zan karanto muku. Masu zanga-zanga a babban birnin tarayya Abuja sun fatsama kan tituna ne domin ci gaba da nuna takaicinsu kan taɓarɓarewa al'amura da kuma matsalar yunwa da ake ci gaba da fuskanta a ƙasar nan. Duk kuwa da cewa wata kotu ta yi hukunci ne inda ta yanke shi a jiya Laraba da dare, ta kuma umarci masu zanga-zangar da su yi gangamin a filin wasa na ƙasa da ke wajen babban birnin na tarayya maimakon mamaye dandalin Eagle Square da kuma wasu sassa da ke faɗin ƙasar nan. Sai dai a baya dai daga hakan ne dai aka samu wasu matasan sun rinka rufe babban filin na wasa akan zanga-zangar da suke yi domin ƙoƙarin ganin cewa sun shiga harabar inda aka hana su. Zuwa yanzu dai babu cunkoso na abeban hawa da aka rinka fuskanta a wurare na kasuwanci da kuma bankuna wanda tuni suna rufe. Sannan an jibge jami'an tsaro a muhimman gurare da ke birnin tarayya Abuja. Wakilinmu Rilwan Musa Gawo ya kuma zaga birnin tarayyan inda ya kawo mana rahoto na musamman akan yadda zanga-zangar ta kasance a wasu yankuna da ke da matuƙar muhimmanci a babban birnin tarayyan Abuja kamar haka.
Ƙungiyoyi da dama a sassan Najeriya sun fito musamman yin zanga-zanga a kan rashin zaman lafiya da kuma kuncin rayuwa da 'yan Najeriya suke fama da shi a gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. A nan kuwa babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, an fara zanga-zangar ne a babbar ƙofar filin wasan MKO Abiola da ke birnin tarayyan, inda aka taka zuwa filin Eagle Square da ke Central Area Abuja. Abubakar Sadiq daga jihar Zamfara ya zo Abuja ne musamman domin yin zanga-zangan.
Fito zanga-zanga, muna zanga-zangar lumana, muna fita. So polisa kuma suna jefin mu da tear gas, kuma mu bara mu bar nan ba, muna nan sai gwamnati ta ji kukanmu. Mu damuwar mu rayuwa yayi tsada a Najeriya. Mu youth babar mu mun yi gaba ba, muna nan muna baya. So mun fito mu ga gwamnati cewa akwai yunwa, ana kashe mana yan uwa.
Shi kuwa Saminu Ibrahim, wanda ya fito daga garin Batsari a jihar Katsina, shi ne kuma ya taimaka min a daidai lokacin da 'yan sanda suka jefa min barkonon tsohuwa a lokacin da nike kwashen labaran zanga-zangan.
A yanzu haka ɗan jaridar da nake tare da shi, idan shi ya rufe ya faɗi ƙasa, ni na ɗauko shi na kawo shi a wuri inda ya samu relief, hankalin shi ya dawo yake wannan firar da ni. Babu abinci, ga matsalar tsaro a ƙasa ta jihar Katsina Batsari, ina fama da rashin tsaro ga 'yan ta'adda. A yanzu haka ga mun zo garin Abuja don neman 'yanci, ana sa mana tear gas, ana so a kashe rayuwarmu. Dan Allah dan Annabi a taimaka mana, a dubi halin da muke ciki Najeriya, ku dubi yadda miyau idanuwa na ba su buɗewa.
Shi kuwa ɗan uwansa daga garin Batsari, Lida Saifullahi, ya faɗa nashi ra'ayin a yayin da suke samun rashin zaman lafiya da kashe-kashe da ake masu a garin Batsari.
Na shigo garin Abuja domin in yi protest, zanga-zanga ta lumana akan faɗi ma ƙasa damuwa da take a cikin zukatan al'ummar Najeriya. Ni ɗan jihar Katsina ne, a jihar ta ana kashe al'umma, ana wa mata fyaɗe, ana hana mu noma, ana hana mu abinci.
Wata matashiya mai suna Sa'adatu Madaki ta ce gwamnati ta ji kukan mutanen Arewa tunda su ne suka kafa mulkin Bola Ahmed Tinubu da na APC a shekara 2023.
Kashe wannan mu ake kashewa.
Yunwan nan mu ne masu yunwa, amma a ce an taso za a yi magana, a ce mutane sun kasa magana, sai kun ji an yi kisa a Zamfara, an yi kisa. Ni ina da waɗannan mutanen a zuciyata, ba wanda na sani dan Zamfara a duniya, ba wai a ce wanda yake zama a Zamfara, ba wanda na sani. Amma me yasa za a dinga kashe su? Saboda kawai talakawa ne, saboda ba su da gata?
Har zuwa ƙarfe 4 da na bar filin zanga-zangan a Eagle Square, dundurin matasa mata da maza sun ci gaba da zanga-zangan ne a inda ƙungiyoyin sama da 20 da suke kan gaba wurin gudanar da zanga-zangar a babban birnin tarayyar Abuja sun ce ba za su jikata ba domin ceto ma 'yan Najeriya 'yancinsu na zaman lafiya da lumana, inda suka sha alwashin fitowa kuma domin yin zanga-zanga nan da kwanaki 10 a jere. Redwan Musa Gau daga filin Eagle Square na babban birnin tarayyar Abuja, labaran P&B TV.
To yayin da zanga-zangar tsadar rayuwa ke ƙara kamari a faɗin Najeriya, wasu gwamnatoci dai sun fara sanya dokar ta ɓaci ne a jihohinsu sakamakon irin abubuwan da ya biyo baya. An kuma samu rahotanni na tashin hankali da kone-kone a mafi yawa gurare a wasu guraren da aka gudanar da zanga-zangar. A zuwa yanzu dai gwamnatin jihar Borno ce ta fara sanya dokar hana fita, la'akari da yadda aka samu fashewar bama-bamai wanda suka yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 16, yayin kuma da wasu da dama suka samu raunuka, kamar yadda ya fito daga bakin kakakin 'yan sanda na jihar ASP Nuhu kenan. Haka ma a jihar Yobe an saka dokar ta ɓaci ne bayan da aka samu a wasu ƙananan hukumomi da suka hada da Potiskum da kuma Gashuwa da Nguru, bayan wasu ɓata gari sun fara lalata gine-gine da kuma fasa shagunan al'umma domin yin sata. Haka ma a jihar Kano kuwa an sanya dokar ta fatin ne sakamakon yadda matasa suka rinka sace-sace a wasu sassa da ke faɗin jihar, wanda tuni dai matasa suka fara fasa shaguna na al'umma kamar babban shagon nan na ɗan kasuwan nan na Sahad domin kwashe kayayyakin abinci da kuma sauran kayayyakin masarufi, baya ga fasa babban ofishin nan na harkar sadarwa wanda aka gina domin amfanin al'ummar jihar Kano. Haka kuma matasan dai sun ci gaba da bazama cikin wasu sassa domin kone-kone da kuma nuna damuwarsu ta yin harkar sace-sace a wasu sassa da ke faɗin jihar. Tun da safe ne dai jami'an tsaro suka rinka ɗaukar matakai domin ganin sun fasa masu zanga-zangar, sakamakon ganin irin matakan da suka fara ɗauka wanda ake ganin ya wuce gona da iri. Sai dai kuma abin sha'awa, a wasu yankuna kuma a faɗin Najeriya an samu sauƙin tashin hankali, kama a yankin Zaria da ke cikin jihar Kaduna an gudanar da zanga-zangar ne ta cikin lumana. Haka kuma a sun jihohi da suka hada da jihar Sokoto, haka kuma da jihar Katsina da wasu sassa da ke faɗin Najeriya an samu sauƙin tashin hankula, an kuma gudanar da zanga-zangar ne ba tare da fuskantar wata matsala ba. Wasu matasa kuwa a yankin jihar Adamawa sun gudanar da zanga-zangar su ne domin nuna wato goyon bayansu ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda suka bayyana cewa ya kamata al'ummar Najeriya su yi wa gwamnatin uzuri idan aka yi la'akari da irin tsare-tsare da kuma sauye-sauye da gwamnatin take aiwatarwa, musamman ma ganin yadda gwamnatin ta dukufa wurin tabbatar da ganin ta amince da mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 da kuma fara bayar da bashin kuɗaɗe ga ɗalibai masu sha'awar zuwa ƙara karatu a ƙasar nan, da kuma yunkuri da ake don tabbatar da ganin an samar da ɗanyen man fetur ga 'yan kasuwa a cikin ƙasar nan. Matasan dai sun bayyana cewa gwamnatin Najeriya da kuma matasa ya kamata su dakatar da duk wani yunkuri da kuma zanga-zangar da ake yi domin ganin gwamnatin ta ci gaba da samun sukuni wajen aiwatar da ayyuka da zai taimaka wajen farfado da ƙasar nan baki ɗaya. Suna cewa a kodayaushe a shirye suke domin ganin cewa sun taɓakawa da kuma bayar da gudunmawarsu ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu sakamakon gamsuwa da irin tsare-tsare da kuma irin ayyukan da gwamnatin take aiwatarwa. Haka dai matasan dai sun ci gaba da a tituna kuma a yankin jihar Legas sun zama tamkar kufai ne sakamakon yadda aka rufe shaguna da kuma bankuna saboda masu zanga-zanga da suke gudanar da zanga-zanga su don nuna adawa da matsin rayuwa. Masu zanga-zangar dai na ihun cewa ba a kawo musu sauye-sauye a gwamnati domin samun gwamnati mai nagarta, inda wasu kuma ke daga alluna yayin da suka halarta wasu gurare da ake gudanar da zanga-zangar kama a yankin Ikeja, da kuma sun yi tattaki zuwa dandalin nan na Freedom Park.
Wanda aka keɓe domin gudanar da zanga-zanga kamar yadda kotu ta bayar da damar a yi. Matasan dai sun kuma rinka ga lungu da sako da ke cikin jihar Legas. Akwai kuma wata tawaga ta jami'an tsaro da aka girke ne a gaba da kuma bayan ɗaruruwan masu zanga-zangar domin hana afkuwar rikici da ake gudu. Sai dai kuma masu zanga-zangar sun bayyana cewa suna yin ta ne da lumana domin kawo ƙarshen matsin rayuwa da kuma neman a dawo da tallafin man fetur da kuma inganta sha'anin harkar tsaro da kuma yin garan bawul da dama a wasu ɓangarori da ya shafi sha'anin harkar aikin gwamnati. Masu zanga-zangar dai sun kuma tsaya ne na tsawon kimanin, sun ce za su tsaya na tsawon kimanin kwanaki 10 har sai an biya su musu dukkanin bukatunsu. Har yau dai a ga sha'anin harkar zanga-zanga, ana ci gaba da gudanar da wasu zanga-zanga ne a wasu sassa da ke faɗin Najeriya, da dai a ƙoƙarin da matasa suke yi domin ganin cewa sun nuna damuwarsu kan matsin rayuwa. Haka ma a jihar Gombe da kuma jihar Nasarawa da sauran sassa da ke faɗin Najeriya, an ci gaba da gudanar da wannan zanga-zangan ne domin nuni da irin halin da ake ciki da kuma buƙatar ganin gwamnati ta ɗauki matakai na kawo gyara ga sauye-sauye da wasu tsare-tsaren da take bullowa da su. An tashi baram-baram kuwa a Majalisar Wakilan Najeriya lokacin da ake gabatar da buƙatar sahalewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu damar karɓar aron kuɗi daga Babban Bankin Najeriya. 'Yan majalisa dai na ɓangaren adawa sun fice ne daga zauren cikin ɓacin rai saboda a cewar su dai majalisar ba ta sauraron ra'ayinsu a game da batun. Mataimakin shugaban majalisar kuwa Benjamin Kalu ne ya gabatar da buƙatar na neman a ƙara adadin kudade da bankin, inda kuma zai biya gwamnatin tarayya bashi da ake kira da suna Ways and Means ba tare da salewar majalisun ƙasar nan ba. Ƙudurin dai ya nemi a mayar da bashin ne kimanin kashi 10% maimakon biyan kamar yadda doka ta tanadar a rinka bayarwa. Wata ɗaliba mai suna Maryam Abdullahi daga jihar Zamfara ta lashe gasar karatun Alkur'ani mai girma na ƙasa karo na 14 na mata na makarantun sakandare marasa koyar da harshen Larabci a Najeriya. Gasar dai wadda ƙungiyar Ribada ta shirya tare kuma da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Katsina, inda 'yar takarar dai daga cikin jihohi daban-daban suka samu fafatawa wajen haddace Alkur'ani da ya haɗa da hizifi 60, 40, 20 har zuwa hizifi 10 da dai sauransu. Sheikh Shaibu Shehu, shugaban ƙungiyar na ƙasa, ya bayyana cewa gasar da tana da nufin ƙarfafa haddar karatun Ƙur'ani ne da kuma yin nazari a tsakanin 'yan mata a makarantun sakandare marasa koyar da harshen Larabci. Ya kuma ƙara da cewa gasar dai ta farko an gudanar da ita ne a Kano a shekara ta 2012, yayin kuma da jihar Katsina ta zama jiha ta 14 da ta karɓi bakuncin gasar. Kwamishiniyar ilimi ta jihar Katsina Hajiya Zainab Musawa da kuma mataimakin gwamnan jihar Katsina Malam Faruk Lawal Jobe sun yaba ga masu shirya gasar tare kuma da tabbatar da cewa hakan zai daɗa inganta sha'anin harkar koyo da kuma inganta sha'anin harkar ilimi ga 'ya'ya mata. Sauran waɗanda suka yi nasara kuwa a rukuni na daban-daban a gasar sun haɗa ne da Farida Zakariya daga jihar Kaduna, inda ta lashe izifi 40, sai kuma Aisha Sa'id daga jihar Katsina wata lashe izifi 20, sai kuma Maimuna Adam Jibrin daga Borno wata lashe izifi 10, yayin da kuma Fatima Adam daga jihar Jigawa ta lashe izifi 2. Kyaututtukan dai da aka bayar a gurin kammala gasar sun hada ne da fridge da kuma kudade da sauransu. Hukumomi a jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya sun ce wasu 'yan bindiga da Kamali da suka tsallako iyaka da ta Nijar sun kashe mutane kimanin 17, ciki kuwa har da jami'an sabuwar rundunar tsaro ta gwamnatin jihar ta kafa kimanin su 5. Kantoma na karamar hukumar Gudu, Umar Mai Kano Bello, ya shaidawa manema labarai cewa har-haren 'yan bindigar dai da aka kira na Lakurawa waɗanda suka fara ne daga ranar Asabar ɗinnan da ta gabata. A cewarsa dai sun kai harin ne na biyu a garin da misalin ƙarfe 6, waɗanda kuma suka fito suka dinga harbe-harbe ga manoma har kuma ta kai ga hallaka wasu al'umma da dama, wasu kimanin guda biyu da suke a kan aiki, yayin kuma da wasu a yanzu haka suke jinya a asibiti. Guda kuma daga cikinsu dai ya yi rai ya yi halinsa ne tun a ranar Talatin da ta gabata. Kantoman ya kara da cewa Suna kuma zargin cewa Lakurawan dai masu shigowa daga Mali sun kai har-haren ne guda biyu. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. A ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje kuwa, dubun dubatar al'umma ne suka halarci jana'izar shugaban Hamas Ismail Haniya, wanda aka kashe a Tehran, babban birnin ƙasar Iran. Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ne ya jagoranci sallar gawar da aka gudanar. Dandazon al'umma ne dai suka raka gawar ta shugaban na Hamas zuwa dandalin 'yanci. Zanan za kuma a binne Ismail Haniya ne a birnin Doha da ke ƙasar Qatar. Kafofin watsa labarai dai na Amurka sun rawaito cewa shugaban na addinin Ayatollah Khamenei ya bayar da umarni na mayar da martani kai tsaye ga Isra'ila. Kafar yada labarai ta Al Jazeera ta ce wasu ma'aikatanta biyu dai sun rasa rayukansu ne sakamakon wani hari da Isra'ila ta kai a birnin Gaza. Rahotanni sun ce dai an kashe 'yan jaridan guda biyu ne a lokacin da suke ɗaukar rahoto na kan yadda jagorin siyasa na Hamas Ismaila Haniya, wanda aka kashe shi a sansani na 'yan gudun hijira na Shiti da ke yammacin birnin na Gaza. A cikin wata sanarwa kuwa da aka fitar, Hamas dai ta yi turne da kashe-kashen da kisan 'yan jaridun, inda kuma aka bayyana hakan dai a matsayin wani mummunan laifi. A cewar Hamas dai, an aikata ne da nufin ta'addanci da kuma rufe bakin 'yan jaridan Falastinawa yayin kuma da suke ba da rahoton kisan gillar da ake yi wa al'umma a zirin na Gaza na kimanin kusan watanni 10 da suka gabata. Isra'ila dai ta ce bata ce uffan ba a game da kisan da aka yi wa 'yan jaridun guda biyu har zuwa yanzu. Rundunar sojin Mali ta kai hare-hare ne ta sama akan maɓoyar 'yan tawayen Azbinawa a garin Timbuktu da kuma kewayensa, inda kuma 'yan kwanakin nan suka gabata ne haɗin gwiwa na 'yan tawaye da kuma mayaƙan masu ikirarin jihadi suka kashe sojojin hayar na kamfanin Wagner da kuma dakarun ƙasar ta Mali da dama. Cikin sanarwar dai da ta fitar, rundunar sojin dai ta Mali ta ce dakarunta dai sun kai har-haren ne tare kuma da haɗin gwiwar takwarorinsu na Burkina Faso, kuma dai sun samu nasara ne na lalata rumbunan ajiyar mayaƙan da kuma abeban hawansu da dama. Sai dai ƙungiyoyin 'yan tawayen na Azbinawa sun musanta ikirarin sojin na Mali, inda suka ce dai fararen hula da dama ne dai suka rasa rayukansu yayin farmakin da dakarun haɗin gwiwa suka kai musu. A 'yan kwanakin nan dai da suka gabata ne dakarun Mali da kuma sojojin hayar na Rasha na kamfanin Wagner suka tabbatar da rasa dakaru da dama bayan kwantan bauna da masu tayar da ƙayar bayan dai suka yi a tsakanin kimanin ranakun 22 zuwa 27 ga watan Yuli a yankin Timbuktu da ke kan iyakar Mali da Algeria.
Harin dai shine koma baya mafi muni da sojojin Wagner suka fuskanta tun bayan kulla yarjejeniya da wasu ƙasashen Afirka, wanda wasu majiyoyi suka ce dai adadin dakarun da suka rasa rayukansu sun kai kimanin su 50. An yanke wa tsohon shugaban mulkin sojan Gini Bissau Dadis Camara hukunci na ɗaurin shekaru 20 a gidan yari sakamakon kisan akalla mutane 156 a wani filin wasa na sojoji tun a watan Satumban shekara ta 2009, sama da mata 100 da aka yi wa fyaɗe tare kuma da raunata wasu masu zanga-zanga da dama a yayin da suke nuna adawarsu kan shawarar ta Kamara na tsawon shekara a zaɓen shugabancin ƙasar da aka yi tun a 2010. Kaftin Musu Debi Kamara ya kasance dai tsohon shugaban ƙasar na farko da a tarihin Gini aka gurfanar da shi a gaban kotun. An same shi ne dai tare da wasu mutane guda bakwai da ake tuhumar su da laifin cin zarafin bil'adama tunda aka fara dai shari'a tasa ne a shekara ta 2022. Mr. Kamara dai ya musanta hannu a kisan kiyashin da aka yi a filin wasa da kuma ta hannun lauyansa, wanda ya bayyana hukuncin a matsayin wata bita da kulli na siyasa, inda ya ce dai za su ɗaukaka ƙara a game da hukuncin. Babu tabbas dai ko hukuncin na ɗaurin shekaru 20 da aka yi wa Dadis Camara zai faranta wa waɗanda abin ya shafa rai, amma dai ana iya ɗaukarsa a matsayin muhimmin mataki na farko. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren wasanni. A fagen wasannin kuwa, ɗan wasan bayan Liverpool da Ingila Joe Gomez ya ce a shirye yake domin ya bar ƙungiyar a bazaran nan bayan yunkurin da yi na komawa taka leda a Newcastle a watan da ya gabata ya ci tura. Mesli kuwa tana da niyya ne na biyan fan miliyan 17 ga ɗan wasan nan mai kai hari a Arsenal da kuma Ingila Edil Nete, wanda kuma ake sa ran dai ƙungiyoyin guda biyu za su ci gaba da tattaunawa da juna a cikin kwanaki masu zuwa. Wakilin Murwan Musa Gawo ya kama mana rahoto akan sha'anin ci gaban wasanni a ciki da wajen Najeriya kamar haka.
Kungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ta dakatar da mai horar da club ɗin Paul Ofo bayan sati 2 da aka naɗa shi a matsayin sabon kocinsu. Shugaban ƙungiyar Kano Pillars ɗin Alhaji Muhammad Umar shi ya bayyana dakatar da Paul Ofo ɗin a matsayinsa na mai horar da Kano Pillars a wata sanarwar da suka baiwa manema labarai a yammacin ranar Talata da ta gabata. Alhaji Umar dai ya ce an bayyana hakan ne duba da yanayin yarjejeniyar da aka shiga da Paul Ofo bayan sakamakon iji shugabannin da suke jagorantar ƙungiyar Kano Pillars din a bara, wanda gwamnatin jihar Kano ta tuge su. Sabon shugabannin da suka shigo yanzu suka ce ba za su ci gaba da yarjejeniyar da ke tsakanin Paul Ofo da Kano Pillars ba. Kungiyar kwandon wasan Najeriya ta mata wato The Tigress ta samu damar yin nasara a kan ƙasar Australia a gasar Olympics da ake fafatawa a ƙasar Faransa, inda ta ɗauke ƙasar Australia ci 75 a kan 62, a yayin da za su fafata a wasansu na gaba da ƙasar Faransa mai masaukin baki, daga bisani kuma su fafata da ƙasar Canada a ranar Alhamis mai zagayowa. Hukumar gudanar da wasan Olympic wato IOC ta dakatar da wata 'yar Najeriya Cynthia Temitope Ogunsemilore, wanda aka same ta da shan kwayan wanda bata dace ba a gasar. Ogunsemilore dai tana ɗaya daga cikin waɗanda za su fafata ne a gasar boxing a kan kg 60 wanda ya kamata a buga a yammacin Laraba, amma ya kasance hukumar gudanar da wasannin Olympics ɗin IOC ta gano cewa ta sha wani ƙwaya wanda bai dace ta sha ba mai suna furosemide, wanda hukumar gudanarwa ta hana 'yan wasa su sha. Kasan Faransa mai masaukin baki na gasar Olympics kuwa za su fafata ne a wasan ƙwallo da tsakaninta da ƙasar Argentina a wasan ƙwallo na maza da za a fafata a yammacin ranar Alhamis, wanda Faransa ta doke ƙasar New Zealand ne a wasan group-group da ake fafatawa, inda ta kai ga shigan wasan dab da na ƙarshe tsakaninta da ƙasar Argentina ɗin. Duka-duka da labaran wasannin kenan. Ridwan Musa Gau, labaran.
Yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren sashen yanayi na ciki da wajen Najeriya a gobe Juma'a idan Allah ya kai mu. To duka duka iya labarin namu kenan, amma kamin sallama bari in kawo muku wasu daga cikin muhimman kanin labaru da rahotannin da kuka ji. Kun ji cewa masu zanga-zanga a babban birnin tarayya Abuja sun mamaye tituna a birnin ne domin nuna damuwarsu kan matsin rayuwa da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki a Najeriya. Sannan jami'an tsaro dai sun yi amfani da barkonon tsohuwa ne mai sanya hawaye a ƙoƙarin tarwatsa masu zanga-zanga waɗanda ke tattaki a wasu sassa da ke faɗin jihar Kano. Tana ɓangaren labaran ƙasashen waje, kun ji cewa dubun dubatar mutane ne suka halarci jana'izar shugaban Hamas Ismail Haniya, wanda aka kashe shi a Tehran, babban birnin ƙasar Iran. Tana ɓangaren wasanni kuwa, ɗan wasan baya na Liverpool da kuma Ingila Joe Gomez ya ce a shirye yake ya koma ƙungiyar a bazaran nan bayan yunkurin da yi na komawa taka leda a Newcastle a watan da ya gabata ta ci tura. To duka duka iya labarin namu ne kenan, a nan kuma nake cewa mu kwana lafiya.